Cewar babu alƙaluma kai tsaye a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya game da yawan zaurawa a faɗin duniya, amma miliyoyin zaurawa ne ke cikin mawuyacin hali sakamakon rasuwar mazajensu ko kuma tsautsayin rabuwa da miji, inda a wasu ƙasashe ma zaurawan na fuskantar tsangwama daga jama'a, abin da ke jefa rayuwarsu da ta 'ya'yansu cikin mawuyacin hali. Akan haka ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 23 ga watan Yuni na kowace shekara a matsayin ranar zaurawa ta duniya, musamman ma waɗanda mazajensu suka rasu. Koya matsalar ta? Ga abin da wasu zaurawa da muka zanta.
Gaskiya ina fuskantar ƙalubale babba ma. Kinga tun daga lokacin da mijina ya mutu zuwa yanzu, ba wanda na sake gani a dangin mahaifin yaran nan. Karan kaina ina fuskantar ƙalubale da yawa. Kin gani ce ni zan ba su abincin da za su ci, ni zan ba su abin da za su sha, ni zan sai musu magani, ni zan sai musu sutura.
Mun fuskanci ƙalubale da yawa saboda halin rayuwa, ko ga kuɗin makaranta, rashin lafiya, abincin da zaka ci yau da gobe. Gashi ba sana'a kake da ita wata kwakwara wata za ka sa ka rinka ɗaukar nauyin iyalanka ba. Komai kai za ka yi, babu wani mai ma sai Allah.
Malam Ali Ɗan Abba ɗaya ne daga cikin malaman jihar Kano, ya bayyana matsayin zaurawa, musamman waɗanda mazajensu suka rasu, a addinin Musulunci.
Ita mace tana ƙarƙashin kulawar mutane guda uku. Na farko mahaifinta, sannan kuma lokacin da ta yi aure mijinta zai ci gaba da kula da ita ne, sai kuma gaba ta uku za ta dawo hannun kuma 'ya'yanta. To idan ta Allah ta kasance wata kaddara ta kawo cewa ta rabu da mijinta, to za ta dawo wajen ahalinta, ahalinta su za su ci gaba da kula da ita. Haka idan mijinta ya rasu, saboda haka shi ma za ta dawo hannun waɗannan ahalinta, su ne a haƙo da ci gaba da kulawa da ita. Matar da take zawarci ba a gwaba mata magana kuma a wofanta da ita ko a wulakanta ta ko a ce sai dai ta riƙe kanta. A'a, ku waɗannan ahali nata ku ne a haƙo na ku ci gaba da kula da ita. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana da maraya da wadda take armala, saboda haka kula da su. Wannan armala ita ce matar da take zawarci din bata da miji.
Malam Ali Ɗan Abba ya ƙara da cewa barin zaurawa tare da wofantar da su ka iya jefa rayuwarsu cikin yanayi marar daɗi. Kana ya ce yana da kyau a riƙa baiwa mace da ta tsinci kanta a irin wannan hali kulawar da ya kamata.